To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a yammacin wannan rana a ci gaba da fafatawa da ake yi a gasar cin kofin Abba Muktar Muhammad wanda ake fafata shi a unguwar Ɗorayi. Sama da ƙasa wayanda suke shiga domin ganin yadda wasa ka iya kayawa. Duba ka gani, gashi nan dai ana tattaunawa a ga yadda za a ɓullo lamarin. Tuni a mamallakin sa wannan kofi, Haruna Mai Nama, tun shi ma dai yake ta kaiwa yake kawowa domin ganin an tabbatar da yadda wasa ka iya kayawa a cikin wannan filin wasa a gasar cin kofi kenan ta Abba Muktar Muhammad, shugaban hukumar wasanni na babban birnin tarayya Abuja, a irin gudunmawa da yake bawa matasan 'yan wasa. Aka ga dacewar ganin an sanya wannan kofi na gasar Ramadan Cup domin ganin cewa dai an gudu tare an tsira tare, kuma fito da matasan 'yan wasa domin ganin yadda za a ba su gudunmawa domin su ƙetara nahiyar Turai. Za mu ga yadda za a je a dawo. Tuni ma dai Haruna Mai Nama yake tabbatar wa wayannan 'yan wasannin a gaisa, wasa fa ba faɗa ba ne, a yi abin da ya dace domin ganin yadda za a yi. Ga Musa kaftin nan ma dai wanda yake wakiltar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sharu Academy yana nuni da cewa lallai fa sun shirya tsaf domin su shiga wannan wasa su ga yadda za ta kaya a gasar cin kofin ta Ramadan Cup wanda ake fafata shi a unguwar Caranci da ke unguwar Ɗorayi. To tuni bayan tabbatar da duka wasu ƙa'idoji da gaishe-gaishe, kuma 'yan kallo sun hallara, kowanne yana so ya ga abin da zai. Alƙalin wasa ya bada dama, kuma tarawa da iyawa ɗan wasa daga Sharu Academy ya kai farmaki, amma dai BUK sun ce ba za ta je ba. Tuni aka miƙa ta ga namba 3, shi kuma yana yanka, ya yanka, ya yanka na ɗaya. Aina alƙalin wasa ya ce jifa ne ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta BUK za ta yi, kuma bugun falan ɗaya ne. Mai tsaron raga ya ce kowa ya je, ya kuma aika ta ga ɗan wasa mai namba 3, shi kuma ya yanka na ɗaya, amma dai ina, tana nan dai har yanzu ga dama ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta BUK. Ya aika ta ga ɗan wasa mai namba 9 tuni, amma dai ina, ƙwallon dai ta koma hannun Sharu Academy. Sharu su suke riƙe da wannan ƙwallo kuma suna nema su kai farmaki. Waye ne? Amma dai ina, ɗan wasan baya mai riƙe da namba 4 ya doke ta, kuma ta tafi bugun kusurwa ne kai tsaye za a yi zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta BUK Academy. Tuni kuma alƙalin wasa ya ba da dama ya ce a ja baya, ka je daidai gurin da ake bugo wannan bugun kusurwan, kuma a nan yake so ka bugo. Tuni kuma ya ba da dama ya ce a bugo ta, kuma an aiko ta babu wata matsala, amma dai har yanzu yanda ya siyo haka ya sai da ita, ya buga ta babu alƙibla, kuma jifa ne za a yi zuwa ita ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta BUK Academy. Kuma tuni ɗan wasa mai namba 3 ya ce ku bani ƙwallon nan ku je in cilla muku, kuma tuni ya cilla ta, ya aika ta can ga da'ira ta 18, amma dai mai tsaron raga ne ya ɗauki wannan ƙwallo, kuma ya duba dacewar ganin cewa wa zai ba ni, kuma shi ma dai ya aika ta tsakiyar filin yanda ya siyo haka ya siyar, kuma an da ita, amma dai mai tsaron ragar ya ce ba zai yadda a mai saki yadda babu ruwa ba, kuma dai tuni jifa ne ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta BUK ɗin za ta yi a daidai wannan lokaci. Kuma BUK tuni sun cilla wannan ƙwallo. Menene yake faruwa a nan gurin? Da'ira ta 18, amma dai mai tsaron raga ya kama, kuma ya tuni ya ba ɗan wasa na gefen namba 2, shi kuma yana nema ya ga me zai ya aika ta babu alƙibla. Ka duba ka ga wannan ɗan wasa yanda ya buga ta babu wani alƙibla, ba wani dalili da zaka ga cewa ya buga wannan ƙwallo. Ban sani ba ko azumin ne yake taɓa shi, amma dai mai tsaron raga ya ce mu je mu taɓa ta, ba buga za mu yi ba. Mai tsaron raga, amma dai ina, ɗan wasa mai namba 11 ya yi barin kunu, babu wani dalili da zaka zubar da wannan ƙwallon, amma dai ina, UK sun ce mai tsaron raga ya cece su a wannan lokaci, kuma tuni ma dai ƙwallon take kafar BUK. BUK suna salon bani in baka, sun tafi daga da'ira, ina ne ne, waye ne ne ya aiko ta, amma dai Sharu Academy sun ɗauki wannan ƙwallo kuma suna wannan salon na bani in baka, amma dai alƙalin wasa ya ce an yi wani abu a wannan guri, kuma dama ce ga ita tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta BUK Academy za ta yi bugun a kusurwa, kuma bugun kusurwa ne mai hatsari wanda in sun yi amfani da shi. Tuni ma kuma ɗin suka bugo ta, ƙwallon dai tana yi tana lilo. Bugun falan ɗaya ne ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sharu Academy suka samu, kuma tuni Mai tsaron raga ya ce kowa ya hallara ya je ciki, zan yi abin da ya dace, kuma ya yi ɗin tuni ma dai, amma ɗan wasan BUK ya ce ba za ta saɓu ba, kuma jifa ne ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta BUK za ta yi. Tuni kuma ta koma gurin mai tsaron raga, za a yi bugun kusurwa, ya aika ta ga ɗan wasa mai namba 2, kuma ya aika ta can gefe, shi ma dai yana nema ya yanka, ya kuma aiko ta tsakiyar fili. Salon ba ni in baka Sharu Academy suke yi, dama mai kyau ga ita ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Sharu, amma dai sun zaɓi su koma baya yayin da ya aika ta, kuma ɗan wasan BUK ya ce baka isa ba, tuni ya karɓe ta mai namba 8, kuma shi ma dai yanda ya siyo haka ya siyar. Ɗan wasa Musa shi ya karɓe kuma ya ba wani ɗan wasa, wane ne wannan ƙwallo? Amma ina, ƙwallo ta yi faɗi, saura ƙiris da tuni ƙwallo labari ya sha bamban a hannun ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta BUK a daidai wannan lokaci. Ana ci gaba da fafatawa har yanzu dai, dama ce mai kyau ga tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Sharu Academy, kuma yayin da ita ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta BUK take ƙoƙarin, to ƙwallo tana can gefe ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sharu Academy, suna salon nan na bani in baka. Tuni ma kuma dai ɗan wasa na BUK ya ce ba zai yadda ba, amma dai har yanzu tana nan a ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Sharu, amma dai alƙalin wasa yana ganin me ake yi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta BUK, amma dai an yi ƙeta, an yi ƙeta. Alƙalin wasa kuma ya tabbatar da cewa wannan ɗan wasa na Sharu Academy bai yi ɗa'a ba, ya sabtare shi ta baya, kuma inda aka tabbatar da cewa bugu za a yi na tazara zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Sharu Academy. Har yanzu dai nema da nema ake, ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta BUK Academy tana nema yayin da Sharu Academy ita ma take nema. Za mu jira mu ga yadda wasa ka iya kayawa a daidai wani lokaci, kuma an buga wannan farmaki ba wata matsala, bugu ne na falan ɗaya kai tsaye ƙwallon ta haye kan soro, kuma ba wata matsala ga mai tsaron raga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sharu Academy, kuma tuni ya aika ta ga ɗan wasa na baya mai namba 5, kuma shi ma yana nema ya sage daiduwa, amma dai har yanzu ƙwallon tana nan a hannun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sharu Academy, yayin da Sharun suke nema su yanga salon nan na bani in baka. Har yanzu ƙwallon tana nan ga ita Sharu, salon nan na bani in baka, ƙwallo a tsakiyar fili, amma ya aika ta sai kan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta BUK a da'ira ta 18, amma mai tsaron raga ya ɗauke wannan ƙwallo ba wata matsala, kuma bai wata wata bai aika ta ga ɗan wasa mai namba 3, kuma shi ma ya tura ta ya sakaɗa ta, amma dai ina, ya zaɓi ya dawo baya, kuma ya dawo bayan ya mai daga tsakiyar fili, yayin da kuma wannan ɗan wasa dai har yanzu salon nan yake na bari in tura, ya shiga da'ira ta ina ne, waye ne, amma dai dama mai kyau, amma dai ina, har yanzu suna da dama ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sharu, yayin da suke ƙoƙarin su ga sun yi abin da za su yi, amma dai alƙalin wasa ya ce wannan ƙwallo ta fita, kuma jifa za a yi zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Sharu, yayin da ita BUK ɗin ta ɗauki wannan ƙwallo ba ta yi wata wata ba, kuma tuni ta aiko ta ba wata matsala a tsakiyar fili. Me ake nema a yi ne? Ba ni in baka, tuni ake nema a yi a wannan fili. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sharu ta aika ta can gefe ga mai namba 2, ya zaɓi ya yanka ɗaya, amma dai ya kawo ƙwallon. Har yanzu dama ce ga mai tsaron ragan, kuma ya cilla wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta BUK yayin da suke dab da yankin tsakiyar fili. Tuni aika ta. To wane ne wannan ne? Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta BUK ita take riƙe da wannan dama yayin da suke nema su yi farmaki, kuma a tsakiyar fili ya sakaɗa ta, wane ne ne a da'ira ta ina ne? Amma dai ina, jifa ne. Ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sharu ya zaɓi ya ga cewa ya kai ta a jifa, duba da ya ce ba sani ba sabo a daidai wannan lokaci, jira yake ya ga me zai faru, kuma tuni 'yan wasan BUK suka yi yunƙuri, amma dai alƙalin wasa ya ce an cilla wannan ƙwallo domin su yi abin da za su yi, kuma tuni ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta BUK ta jefa wannan ƙwallo ba wata wata ba ta yi jira ba, yayin da kuma tuni suka zaɓi su mai da ita mataki na baya, kuma ya aika ta, amma dai har yanzu dama ce mai kyau ga ita Sharu Academy yayin da ta samu bugun falan ɗaya. Mai tsaron raga ya ce duk ku tafi ciki, kowa ya je, zan aiko muku ita, amma dai kuma ya zaɓi ya ba ɗan wasa mai gefe namba 3, kuma shi yake riƙe da wannan ƙwallo, ya aika ta, amma dai ina, ƙwallo ta tafi, bugun falan ɗaya ne ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta BUK ɗin za ta yi a daidai wannan lokaci. Yanda suka siyo haka suka sai da wannan ƙwallo, amma.
Dai mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta BUK shine yake tuni ma ya aika ta ga gefen namba 2, yayin da namba 3 yake cewa a bani wannan ƙwallon, amma dai tuni suka aika ta can gefe ta hannun dama. Me yake faruwa ne a wannan guri? Amma dai tuni ƙwallon har yanzu tana nan dai ana fata za a daidai wannan lokaci, yayin da 'yan kallo suke ta cincirin ganin yadda za a yi a yi. Duba ka ga tawagar magoya bayan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta BUK, kaga wani nan ma waya yake yana cewa har yanzu dai ba a ci mu ba, mu ci ba a daidai wannan lokaci. Tuni ma dai aka shigo cikin wasan nan ana ci gaba da fafatawa filin wasa na Ɗorayi. Dama mai kyau ga tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sharu, amma dai ina, mai tsaron ragar ya ce ba zai bar wannan dama ba a daidai wannan lokaci. Tuni yake yunƙurin ganin yin abin da zai yi a daidai wannan lokaci. Sallar nan na bani in baka, mai tsaron raga da shi ake yi, amma ya aika ta can gefe, yayin da ɗan wasa mai namba 3 shi yake riƙe da wannan ƙwallo, ya ce ku je, ya tura ta, amma dai har yanzu dama mai kyau, amma dai Sharu Academy ta ɗauki wannan ƙwallon. Waye wannan? Waye? Da ƙwallo a raga, ƙwallo ta shiga raga, ƙwallon ƙayarta. Wannan ɗan wasa mai namba 2 ya jefa ƙwallo wadda take ta ƙayatar a daidai wannan lokaci. Lallai wannan ɗan wasa yana ganin irin su Socrates da Falcao. Tun ya aika mai tsaron ragar ya tafi gaida, daga nan unguwar Caranci ya tura shi gaida. Wannan ɗan wasa mai namba 2 ya nuna salo na gwajinta da ƙawurta, amma dai mai tsaron raga ya ce ba komai, ku je ku saka ƙwallo, za mu rama, za mu rama, ku zo ku ci ƙwallo, ba wani matsala. Kuma tuni BUK ɗin sun zaɓi su sanya wannan ƙwallo kuma sun sa ta a daidai wannan lokaci. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sharu Academy tana da ci ɗaya, yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta BUK take nema. Filin wasa na Ɗorayi da ke unguwar Caranci, tuni ma dai a gasar cin kofin Alhaji Abba Muktar Muhammad, shugaban hukumar wasanni na babban birnin tarayya Abuja, wanda yunkurin da suke ganin wannan 'yan unguwa na irin gudunmuwa da wannan ɗan taliki yake bayarwa a fagen wasanni, shi sa suka ga dacewar a sanya sunan shi a cikin wannan gasa. Kuma tuni ɗin sun sa, kuma har yanzu dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sharu Academy ita ke da wannan dama. Tuni ma ya wuce wannan ɗan wasa a ƙasa fa, amma dai alƙalin wasa ya ce a ci gaba. Wane ne ne? Amma dai har yanzu dama mai kyau, amma dai har yanzu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sharu ɗin ya aika ta, amma mai tsaron raga ya riƙe ta. Dan wasa a ƙasa, alƙalin wasa a zo a duba, a zo a duba, ɗan wasa a ƙasa. Yauwa, alƙalin wasa ya zo ya ce me ya faru ne, me ya faru ne, an dake ka ne ko kuma dai da zafi? Tuni ma dai duba ka ga abin da ya faru a nan gurin, duba ka gani, cinyar ɗan wannan ɗan wasa ce ta sagar da shi, dole ya ji ba daɗi a daidai wannan lokaci, dole ya ji ba daɗin. Kuma dai tuni alƙalin wasa ya ce an duba shi, kuma dai tuni ake tattaunawa tsakanin mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sharu Academy. Wannan ɗan wasa an tabbatar da cewa rauninsa ba mai tsayi ba ne, amma dai alƙalin wasa ya ce a dai duba shi ɗin, duba da baya buƙatar ya ga kowa. Fatansa a yi wasa lafiya a gama lafiya, kowa ya koma gidansa lafiya. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta BUK tana nema, yayin da Sharu Academy take da ci ɗaya. Har yanzu dai ana duba wannan ɗan wasa, duba da ga Haruna mai nama nan, shi ma dai ya zama likita a wannan fili, yayin da yake duba kafar wannan ɗan wasa. Ana tabbatar da cewa wannan cinya da ta sagar da shi dole ne a duba shi, duba da azumi ake yi kuma akwai gajiya a daidai wannan lokaci. Alƙalin wasa ya ce za ka iya ne ko kuma dai ya ne, amma dai wannan ɗan wasa ya ce ba zan iya. Tuni ma dai alƙalin wasa yake ɗaga hannu, kuma ɓangaren BUK ma dai har sun tashi wani ɗan wasa yana motsawa, duba da suna ganin in ba zai iya ba a fitar da shi a sako wani. Wasa ne a daidai wannan lokaci da muke kawo muku kai tsaye daga filin wasa na Caranci da ke unguwar Ɗorayi, inda tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta BUK Academy take fafatawa da Sharu Academy, yayin da kuma mai tsaron raga, tuni ma alƙalin wasa ya ba mai tsaron raga wannan ƙwallo, kuma ya jamke ta, ya kama ta garam, yayin da ya cilla ta gefen namba 3. Amma wannan namba 3 yana nema ya sakaɗa ta, amma dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sharu Academy ta karɓe wannan ƙwallo, yayin da kuma ta zaɓi waye ne wannan, amma dai ina, ɗan wasan baya, waye ne suke nema su karo da gola, amma dai mai tsaron raga ya ce wannan ba zai yarda da wannan turka-turkar ba. Kuma tuni aka kai ta, dama ce mai kyau ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa, amma dai alƙalin wasa ya ce jifa za a yi. Kuma tuni BUK ta zaɓi ta yi jifa, ɗan wasa mai namba 6 ya aika ta, amma dai ina, Sharu Academy sun yi banga-banga sun tare wannan ƙwallo. Me suke nema su yi ne a daidai wannan lokaci? Amma dai su ma dai yanda suka siya haka suka siyar. Ƙwallo a raga, ƙwallo a raga, ƙwallo ta biyu. Mai tsaron raga da ɗan wasan baya sun haɗe. Ka duba ka gani, ya ce ban mun, shi kuma bai ban mai ba. Tuni dai suka haɗe, ƙwallo kuma ta biyu ta shiga komar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta BUK Academy. Tuni Sharu Academy, duba ka gani, Me faru a wannan guri? Mai tsaron raga cin kansu suka yi, cin kansu suka yi. Wannan ɗan wasan baya shi ne ya nemi ya tare wannan ƙwallo, shi kuma mai tsaron raga ya zo, kuma tuni sun zaɓi su sa wannan ƙwallo, ƙwallo biyu a ragar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta BUK Academy, yayin da Sharu suke nema su yi duk abin da za su yi sai sun iya ganin sun rama ta. Sharu ɗin ne riƙe da wannan ƙwallo da amma dai BUK ta kai farmaki, amma dai ƙwallon ta yi faɗi, bugun falan ɗaya da ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Sharu Academy. Tuni wannan mai tsaron raga ya zaɓi ya aika ta gurin namba 2, namba 2 ya aika ta ga namba 7. Tuni yake nema ya ga cewa ya yi abin da zai yi, amma dai ya aika ta ga tsakiyar fili. Salon ba ni in baka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sharu Academy take yi. Har yanzu sun ce ba za su yadda ba, wannan ƙwallaye guda biyu sun yi kaɗan, dole sai sun ƙara su. Ƙwallaye ne wanda ba su gamsar da su ba. Yanzu dai alƙalin wasa ya ce an yi ƙeta, kuma tun Sharun ta buga wannan ƙwallo. Salon ba ni in baka, duba ka ga yadda ake taɓa wannan ƙwallo, da'ira zuwa da'ira, nahiya zuwa nahiya. Tun ya zaɓi ya dawo tsakiyar fili, kuma ya ba da tsakiyar filin. Wannan ɗan wasa yana nema ya musu tage duwa, amma dai har yanzu dama ce ga Sharu ɗin, yayin da suka aika ta gefen namba 2. Duba ka gani yadda ake ta ba ni in baka. BUK ta tara wannan ƙwallo da'ira ta 18, amma mai tsaron raga ya yi magirbi. Ya wane ne wannan ne? Dan wasan BUK ne yake nema dai ya kai wani farmaki daga tsakiyar fili, amma dai ya buga ta ta babu alƙibla, inda ƙwallon ta haye. Tuni ma dai ta nemi 'yan kallo, kuma dai mai tsaron ragar ya fito da ita, yana ƙoƙarin ganin cewa ku je ƙarawa za mu yi a daidai wannan lokaci. To tuni ma dai har yanzu muna ci gaba da kawo muku yadda take kayawa a filin wasa na Caranci da ke unguwar Ɗorayi a gasar cin kofin Abba Muktar Muhammad, wanda unguwar Ɗorayin ta zaɓi ta ga cewa ɗanta halikin, duba da irin gudunmawa da yake bayarwa a fagen wasanni, ba ma ga jihar Kano ba, ga ƙasa baki ɗaya, aka sanya sunansa domin ganin irin gudunmawa da yake bayarwa. 'Yan wasanni da dama dai a jihar Kano an ga irin gudunmawar da ya ba su, daga ciki har da ɗan wasa ɗaya tilo ma da ya buga gasar cin kofin nahiyar Afirka a wannan gasa da aka karkare kenan, inda ƙasa Najeriya, tawagar ƙasar Najeriya ta Super Eagles, ɗan wasa Alasan Yusuf. Tuni ma dai muka da ana ci gaba da fafata, kuma dama ce wannan mai tsaron raga ya yi abin da zai, kuma alƙalin wasa ya ce an yi keta a da'ira dab da ta 18, wanda da dai ta shiga 18 ɗin da bugun falan ɗaya aka samu. Alƙalin wasa ya ce kai a hankali, kai a hankali, wasa ne ba faɗa ba ne, kai a hankali, ba na buƙatar in ga ana yin irin wannan keta a cikin wannan filin wasa. Kuma tuna alƙalin wasa ya ce wannan ɗan wasa mai namba 9 an mai keta. Ko za mu jira mu gani shin BUK za ta yi amfani da damar ta ne ko ba za ta yi ba. Mai tsaron raga ya ce ku tare can, ku rufe nan gurin, ku rufe, kar ku bari su buga su farke wannan ƙwallo. In suka farke akwai matsala, yayin da 'yan kallo ma dai idan su kar yake akan wannan bugu da za a yi. Bugu ne mai hatsari dab da yadi na 18, bugu ne na wanda ake gani na tazara mai kyau ga tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta BUK ɗin, wanda in har sun yi amfani da damar su, to fa ya tabbata cewa za su iya yin wani abu da ya dace. Za mu jira mu gani. Duba ka ga yadda mai tsaron raga ya ce tare min can gurin, rufe min nan gurin, kar ka yadda fa a buga wannan ƙwallo. Kuma sun buga wannan ƙwallo, amma dai ƙwallo ce wadda aka buga ta ba tare da a alƙibla ba. Yanda suka siyo haka suka sai da ita a daidai wannan lokaci. Ta 18, amma dai ina BUK, ka duba ka ga wannan dan wasa, ba wani dalili da zaka musu wannan barin kunu, amma dai sun samu damar bugun kusurwa mai kyau in har sun yi amfani da ita, kuma ya zaɓi ya bugo ta. Tuni ma ya bugo ta, yana nema ya aiko ta ga da'ira ta 18, ya bugo ta, amma dan wasa na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sharu ya ce ba hanya, hanya, ku koma, mu mun ci biyu kuma ƙarawa muke so mu. Amma mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta BUK shi ma ta je ga hannunsa, kuma ya aika ta ga ɗan wasa mai namba 3, amma dai tuni ƙwallon ta ya faɗi ta buɗe, kuma jifa ne za a yi zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta BUK ɗin. Kuma tun wannan ɗan wasa mai namba 2 ya jefa ta, ba wata matsala, ake yin salon ba in baka. Tuni ma dai ka duba ka ga yadda ya yanka na ɗaya, amma dai sun karɓe wannan ƙwallo, amma alƙalin wasa ya ce an sakace shi, ya mai irin 'yar sakatan nan ta baya, 'yar cikui-cikui, kuma.
Ya ci kulkula shi. Duba ka gani yadda ya ɗan sare shi, sara kaɗan ya mai fa. Alƙalin wasa, da ka bari mun ci gaba, amma dai ka ga yadda ya ɗauke ƙafarsa. Kuma tuna alƙalin wasan ya ce an yi abin da za a yi. Kuma yayin da tuni masu buga ta biyu ke kuma ga ta nan, mai tsaron ragar ya ce mu je mu ci gaba. Salon nan na bani in baka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta. To tuni ma dai aka ba da dama a daidai wannan lokaci. Alƙalin wasa ya ce a yi abin da za a yi, kuma a yi abin da za a yi, kuma tuni aka yi. Alƙalin wasa ya cillawa, ya sakar wa ɗan wasa mai tsaron raga da shi ne ke riƙe da wannan ƙwallo. Sauraro, ko ka gan mu ko ka ji mu, ka lalube mu a manhajan nan tamu ta YouTube, inda zaka bi mu zaka kamo Sarari TV. A nan ne zaka ga yadda muke kawo muku daban-daban irin shirye-shirye kala-kala daga fagen wasanni, inda muke zakulo muku masana da kuma masu bibiya ko kuma wasanni a fagen wasannin, har 'yan wasanni ma da ke fafatawa a nahiyar Turai. In ka bi mu ta wannan tasha zaka ji yadda muke tattaunawa da su, har lalubawa ma kuma masu ruwa da tsaki ga al'amuran wasanni. Tuni ma dai ake ci gaba da fafatawa a filin wasa na Ɗorayi a can unguwar Caranci da ake fafatawa. Dama mai kyau ga tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafar ta Sharu. Duba ka ga wannan salo da suke na bani in baka, amma dai har yanzu dama ce ga ita tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sharu ɗin. Wane ne wannan ya aika ta ga wane ne? Amma dai ina, mai tsaron raga ya ce ba hanya, na kama ta carab, kuma ya carab ɗin ta ne aika ta ga ɗan wasa na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta BUK, yayin da kuma BUK suke ƙoƙarin ganin cewa sun dawo da karsashin su domin su ga cewa sun iya rama wannan ƙwallo. Za mu jira mu ga me zai faru a daidai wannan lokaci. Lokaci ne zai tabbatar shin BUK ka iya rama ko ba za ta iya ramewa ba. Lokaci ne zai tabbatar da haka. A daidai lokacin da tuni ma dai BUK ta samu wannan jifa, kuma tuni ma sun jefa wannan ƙwallo, kuma ɗan wasan baya aika ta, amma dai ya raba ɗan wasa na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sharu Academy. Yayin da duba ka gani, to bugun falan ɗaya, bugun falan ɗaya aka samu. Akwai mai tsaron raga, kayi ƙoƙari da wannan ƙwallo ta faɗa raga, ashe bata je ba ma, tuni ya carafke ta. A'a, wannan wani irin wasa ne Sharu Academy, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta biyu ke dai take yi ne? Sharu ta mamaye wannan filin wasa, kuma jifa ne, dama mai kyau ga da'ira ta 18. Me yake nema ya? Amma mai tsaron raga ya carafke wannan ƙwallo, kuma ya cilla kai ɗan wasa na gefen namba 2. Dan wasan nan me yake nema ya musu ne? Tuni kuma ya zaɓi ƙwallon ta fice ta kai ga jifa. To tuni alƙalin wasa ya kawo ga ƙarshen zagaye na farko a fagen wasa da ake fafatawa a gasar cin kofi kenan na unguwar Caranci, a gasar cin kofin Abba Muktar Muhammad wanda ake fafata shi a unguwar Ɗorayi, inda tuni alƙalin wasa ya kai mu ga zagaye na farko. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta biyu ke tana nema, yayin da tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sharu Academy take da ci 2-0. Kuma bayan mun je mun daɗin, za mu ɗora daga inda muka tsaya. To tuni ma dai aka da filin wasa a daidai wannan lokaci, kuma alƙalin wasa ya bada dama ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta biyu ke ta take wannan ƙwallo. Tuni kuma ta zaɓi ta yi duk abin da za ta yi ta ga cewa ta dace domin ta ɗora daga inda ta tsaya. Kuma yayin da ta ɗora ɗin, ta kai farmaki mai kyau, dama mai kyau wannan ɗan wasa, amma dai ka duba ka ga yanda ya siyo aka ya siyar, kuma ya dankaro ta baya ga ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta biyu Sharu, yayin da Sharu ɗin kuma suke ta tatabarza sun ɗauki wannan ƙwallo. Kai, wannan ɗan wasa, duba ka ga yanda yake salon ba da ƙafa. Ɗan wasa ne mai namba 11 na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta biyu ke. Dama mai kyau ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta, amma su ma da yadda suka siyo dama ta tafi ga tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafan. Tuni aka yi keta a wannan guri, alƙalin wasa kuma ya ga me ya faru a daidai wannan lokaci, yayin da keta ce kuma tuni alƙalin wasa ya ce ku zo a duba wannan ɗan wasa, menene ya faru? Alƙalin wasa ya ce ka tashi, za ku iya tashi mu ci gaba, ba wani abu, ƙwallo ce ɗan kaɗan aka taɓa ka, ba da yawa ba, yayin da ya zaɓi cewa bugu ne na tazara ga ita tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Sharu Academy, inda ɗan wasan ta dai ana ganin shi ne ɗan wasan da ya a wannan da aka yi. Yayin da kuma tuni dai muke ci gaba da fafata wasa zagaye na biyu bayan dawa daga hutun rabin lokaci. Har yanzu tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Sharu Academy ita ke dama mai kyau a nan guri. Ƙwallo ta uku ta shiga raga, ƙwallo a raga, ƙwallo a raga. Duba ka gani, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sharu Academy ta samu dama, ta yi amfani da ita.
Duba ka gani kuskure irin na ɗazu da suka yi, ɗan wasan baya ga mai tsaron raga, yanzu ma sun kuma yin wannan kuskure. Wannan wani irin ƙorafi kuke yi? Ƙwallo ta ci, ba wani dalili da za ku ce wannan ƙwallo bata ci ba. Wasa ɗan wasan bayan ku suke yi da shi da mai tsaron raga. Duba ka ga yadda suke ƙorafi, ba su yadda da wannan cin ba, sun ce akwai lauje cikin naɗi, yayin da shi kuma alƙalin wasa tuni ma dai ya tafi ya zaɓi ya tattauna ga mafucin alƙalin wasa domin ya tabbatar da sahihancin wannan ƙwallo. To gashi nan suna tattaunawa, suna yin kus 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 kus, ka san rufe baki ake domin kar wani ya ji me ake faɗa. To tuni an gama, kuma tuni alƙalin wasa ya ce wannan ƙwallo ta tabbata, ba wani dalili da za a ce ƙwallo bata ci ba, yayin da ɗan wasa mai namba 9 ya ce ku zo mu je, za mu iya rama, lokaci ne, mu ci gaba da fafata, yayin da Sharu Academy take da ci uku a daidai wannan lokaci. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa kenan ta BUK take nema, har yanzu dai BUK ɗin tana nema, kuma tuni alƙalin wasa ya ce a dawo da ƙwallo a sake ta. A daidai lokacin da ake sauye-sauye, ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Sharu ta ce sauyi za ta yi, ɗan wasa ya fita wani ya shigo. Baka ga wannan ɗan wasa yanda yake cin lokaci, alƙalin wasa ya kamata kai wani abu a wannan guri. Baka ga wannan salo da yake na tafiyar ƙasaita, duba da sun ci ƙwallaye guda uku. Wannan ɗan wasa shine wanda ya ci ƙwallon farko wadda ta ƙayatar, ci mai ƙayatarwa a daidai wannan lokaci. Alƙalin wasa, to fa wannan ɗan wasa fa salon da yake yi, to ni fa na tabbata dama fa alƙalin wasa ya dace kai tuni ya bashi kati mai ruwan ɗorawa, duba da irin wannan lauje da yake, irin tafiyar sassarfa. Amma dai har yanzu ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta BUK ita ke riƙe da wannan ƙwallo, kuma tuni suka aika ta, ya zaɓi ya dawo baya, amma har yanzu dai ƙwallon ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sharu Academy. Sharu Academy ta riƙe wannan ƙwallo, ya yanka na ɗaya, yana nema ya yanka na biyu. Me yake nema a daidai wannan lokacin? Tuni ma dai ya aika ta ga ɗan wasa. Wane ne wannan ne? Ai ya zo ya majin warkajami, amma dai warkajamin bai yi ba. Tuni ya zaɓa ma dai ƙwallon ta yi faɗi. Hai, Sharu Academy suna yin salon nan na ƙawarta. Duba ka ga yadda wannan ɗan wasa ya so ya cin warkajami, da ta ne ya aika shi. Wannan ba daka tsalle zai je ba, ina ga wannan sai ya aika ga can, ina ga Billiri, amma dai dama mai kyau ga tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta BUK. Amma dai mai tsaron ragar Sharu Academy ya ce ba zan yadda ba, ba zan yadda a samu ƙwallo ba, kuma tun ya da ita aka ci gaba da fafatawa, yayin da a daidai wannan lokacin dai har yanzu tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sharu tana da dama inda za ta yi amfani da ita, inda za ta ɗora daga inda ta tsaya, daidai lokacin da BUK kuma ta yi amfani da damarta to fa ta warware wayannan ƙwallaye, amma dai ban sani ba, lokaci ne zai tabbatar da haka. Har yanzu dai mai sauraro, ko ka ji mu ko ka gan mu, ka lalube mu a manhajar nan tamu ta YouTube channel mai suna Sarari, ko danna mana subscribing kuma ka danna mana ƙararrawa, ta haka za ka ringa jin wasu shirye-shiryen namu wanda za mu ringa kawo muku kai tsaye, tattaunawa baka da baka. Dama mai kyau, amma wannan ɗan wasa ka duba ka ga yadda ya shafce, amma dai da tar ƙwallo ta huɗu ma ta fa koma koman kifin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta BUK Academy, amma dai har yanzu BUK su suke riƙe da wannan dama, yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sharu aka samu bugun falan ɗaya, mai tsaron ragar ya ce kuma kowa ya je ciki, ku je zan buga muku ita, ba wani salo da nake da yi wanda ya wuce cewa ku je in bugo muku shi, kuma kowa ɗin ya hallara, za mu jira mu gani, kuma ya aika ta ya sakaɗa ta, amma dai yanda yake nema ta yi ba ta yi ba. Dama mai kyau ga tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta BUK. Wane ne ƙwallo? An yi wani abu a nan gurin, an yi wani abu, an yi wani, an yi, to alƙalin wasa ya gani, ya gani an yi wani abu a nan gurin. Bugun daga kai sai mai tsaron gida ne, bugun daga kai sai mai tsaron gida. Duba ka ga abin da ya faru, duba ka gani, ta taɓa hannun wannan ɗan wasa. Tuna alƙalin wasa ya ce bugun daga kai sai mai tsaron gida tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta BUK ta samu a daidai wannan lokaci, inda ya ce ba sani ba sabo, duk wanda ya wannan abu ba zan ɗaga mai kafa ba, sai na ba da wannan bugu. Tuni ma kuma BUK ta samu dama mai kyau wanda in har tana so ta yi amfani da damar ta shine ta yi amfani da shi na ganin rage ƙwallayen da aka jefa mata, ƙwallaye guda uku a komar kifi, yayin da kuma alƙalin wasa ya ce ka tsaya inda kake mai tsaron raga, kowa ya ja baya, kai kuma wannan ɗan wasa da za ka yi bugun daga kai sai mai tsaron gida ka shirya tsaf in ka yi amfani da damar ka. To tun ma alƙalin wasa ya ce ya ba da dama, kuma ɗan wasan nan ya ja baya yana nema ya narka ta, ya narka ta, ya sallame shi, ya sallame shi. Ina ya tura shi ne wannan? Wannan Sharaɗa ya to, Sharaɗa ya to, duba ka gani can farin yayi Sharaɗa ce, hanyar Sharaɗa yayi, maimakon ya yo baya ya tafi BUK, Sai ya tafi Sharaɗa, Sharaɗa ya tafi, tuni ya tafi Sharaɗa, amma ina ga ya biyo ta hanyar Ja'in a daidai lokacin da ya buga. Salo ne, bugu ne mai kyau ya yi, inda ya sallame shi, ya tura shi can gurin, shi kuma ya tura ƙwallon ta tafi nan gurin. Ana ci gaba da fafatawa filin wasa na Caranci da ke unguwar Ɗorayi, inda ake ci gaba da fafatawa a salon ƙayarta a wannan gasa ta Ramadan Cup da ake fafatawa, wadda aka mata laƙabi da Abba Muktar Muhammad, shugaban hukumar wasanni na babban birnin tarayya Abuja. Duba ga irin gudunmawa da yake bayarwa a fagen wasanni, wayannan 'yan unguwa suka ga dacewar sanya kofi ko kuma sunan shi a gasar cin kofin Ramadan Cup. Tuni ma dai wannan dan wasa ya kaga ƙarshen wasansa, kuma har yanzu dama ce ga ita tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta BUK ɗin, inda suke ta wannan ƙoƙarin ganin cewa sun rama wayannan ƙwallaye. Mai tsaron ragar ya ce ku je, babu lokaci, za mu ci gaba da yin abin da za mu yi domin ganin mun yi duk wani yunƙuri da za mu yi. An kawo wata damar ma dai BUK suna nema su yi abin da za su yi. Wane ne ne? Wane ne? Ba wannan dan wasa tun da ya shigo yake wannan salon. Wane ne? Dama mai kyau, bugun kusurwa, bugun kusurwa ne wannan. Tuni ma dai alƙalin wasan ya ce bugun kusurwa za a yi, kuma tuni wannan dan wasa mai namba 11 ya aiko ta, amma dai ina, wane ne? Dama mai kyau ga BUK. BUK tana nema ta yi ramuwa, amma dai alƙalin wasa ya ce an yi keta a nan gurin, an subale, ya mai mahangurɓa a daidai wannan lokaci. Duba ka ga yadda ya mai mahangurɓa. Ƙwallo ce mai kyau ga tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Sharu, inda kuma ɗan wasan ta shine wanda aka mai mahangurɓa, kuma alƙalin wasa ya ce ka tashi mu ci gaba, lokaci ne yanzu yanzu nan da muke ma lokacin ya kusa tashi a daidai wannan lokaci. Za mu jira mu ga me zai faru a daidai wannan lokaci. An aika ta can dai ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Sharu dai wani sassarfa suke, duba da sun ga cewa dai sun jefa ƙwallaye guda uku a komar kifin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta BUK, daidai lokacin da har yanzu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta BUK ɗin take ƙoƙarin ganin cewa ita ma sai ta rama wayannan ƙwallaye, duba da ƙwallaye guda uku ta yi yawa, kuma jifa ne tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta BUK ɗin za ta yi, kuma ba wata wata suka ɗauki wannan ƙwallo. Tuni ma dai aka ci gaba da fafatawa har yanzu BUK. Dai Sharu sun ce ba hanya, kuma ya aika ta, ɗan wasan BUK ɗin ya tare ta, bata je ga saƙon inda yake so ba, amma dai jifa ne BUK suka samu a daidai wannan lokaci, kuma ba wata wata ya ɗauki ƙwallon ya jefa ta, shi kuma ya mayar mai da ƙwallon sa tsakiyar fili, yayin da ɗan wasan yake ƙoƙarin yin abin da zai dama mai kyau, amma dai Sharu ta karɓi wannan ƙwallo, kuma Sharu ta tura ta ga can da'ira ta 18. Me ke nema ya faru ne? Amma dai har yanzu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sharu tana da dama, yayin da alƙalin wasa ya tabbatar da cewa an yi wani abu a wannan guri, yayin da ya ce an yi keta, kuma dama mai kyau ga tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sharu ta samu damar da in za ta yi amfani da ita za ta ƙara ƙwallo ta huɗu. In kuwa suka gaza yin amfani da ita, za mu jira mu gani. Ya buga ta, kuma mai tsaron ragan nan ya yi abin da zai yayi banga-banga, ya tura wannan ƙwallo can ga gefe, wanda kuma alƙalin wasa ya ce bugun kusurwa ne. Lallai wannan mai tsaron raga ka yi ƙoƙari da ka cire wannan ƙwallo, kuma dama mai kyau ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sharu ta aiko ta, amma dai babu alƙibla, inda har yanzu dai tana da dama, amma dai BUK ɗin sun samu dama inda suke ganin cewa dai ba za su ɗauki wannan ƙwallo kuma su kai farmaki. Farmaki ne mai kyau, 3-1 ake a daidai wannan lokaci. Farmaki mai kyau ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa, amma dai ya buga ta wannan ƙwallo da ya sa ta da yanzu BUK ta sanya ƙwallo ta biyu a komar kifi, amma dai har yanzu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta BUK tana da ci ɗaya, yayin da Sharu Academy take da ƙwallaye guda uku. Mai tsaron ragan ya aiko ta. Sharu sun jefa wannan ƙwallo, har yanzu dai alƙalin wasa na yin yiwuwar ganin cewa an yi wasa lafiya an gama lafiya ba tare da an samu rauni ba. Yanzu wasa ka iya kayawa, musamman a filin wasa na Ciranci da ke unguwar Ɗorayi, kuma ya aikata wannan ƙwallo, amma dai babu alƙibla, bugun falan ɗaya ne.
Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sharu ne har yanzu farmaki take kaiwa, ba ta yadda da cewa wannan ƙwallaye guda uku sun ishe ta ba. Yunƙurinta ita ne ya za a yi ta iya ƙara wannan ƙwallo, yayin da kuma ita ma BUK ta kai wannan farmaki, amma dai ɗan wasan ya buga ta babu alƙibla, inda ƙwallon ta yi can ta yi faɗi ta buɗe, kuma dama ce ga tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sharu Academy a daidai lokacin da suke yunƙurin buga ta. To tuni ma dai alƙalin wasa shi ma ce a koma ta can baya za a bugo ta, ba nan ba ne, ku koma baya ku bugo ta, ba gaba za ku yi ba, kar ku je ku zalunce su. Lokaci ne zai tabbatar da haka. Za mu ga yadda wasa ka iya kayawa a daidai wannan lokaci, inda tuni ma dai muke ci gaba da kawo muku wannan wasa kai tsaye daga nan filin wasa na Ciranci da ke unguwar Ɗorayi, inda ake ci gaba da fafatawa a daidai wannan lokaci. Kuma tuni a wasa yana yin yadda yake yi, kuma 'yan kallo ma dai ka duba ka ga irin gudunmawar da suke bayarwa. Da filin wasa ya yi cikakkwari, kuma wasa ne wanda ake fafatawa na gasar cin kofin Ramadan Cup, wanda kuma kamfanin Sarari TV ya ɗauki nauyin kawo muku yadda kan kaya, musamman ƙarƙashin jagorancin shugaban kamfanin Alhaji Hafizu Ayuba Sarari, wanda ke tiritiri na ganin cewa komai ya zo muku yadda ya kamata. Kuma ko da ji ko da duba agogo a daidai wannan lokaci, kowa yana ganin yadda wasa kan kaya, kuma wasan yana ƙayatarwa a daidai wannan lokaci. BUK ta kai ga farmaki mai kyau a da'ira ta 18. Yan wasan nan har yanzu ƙwallo tana nan. Ya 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 wannan dan wasa ya cuci ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta BUK, babu alƙibla ya buga ta can ma ya nufa, ba mu san inda ya buga. Ina ga BUK ya tafi, ina ga kuma da ya tafi BUK ma sai ya wuce Jami'ar Bayero, sai ya dangana ga can, ina ga ya tafi hanyar Gwarzo. Amma mai tsaron ragar Sharu Academy ya buga ta ga nan gefen lamba 3, yayin da shi kuma ya zaɓi ya ga ya aika ta tsakiyar fili. Har yanzu dai dama ce ga tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta BUK ɗin, inda kuma ƙwallon tana hannunsu, suna nema su kai farmaki a daidai wannan lokaci. Dama ta ƙarshe ga tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta BUK, inda suke nema su samu damar da za su iya amfani da ita a daidai lokacin da suke yunƙurin ganin cewa dai sun rama wayannan ƙwallaye. Lokaci ne zai tabbatar da cewa ramawar ko rashin ramawar dai. Tuni ma dai ake ci gaba da fafata. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta BUK tana da ci ɗaya, yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sharu Academy take da ƙwallaye guda uku a ci gaba da fafatawa da ake yi a gasar cin kofi kenan a unguwar Ciranci wadda ke unguwar Ɗorayi, kuma a gasa mai lakabin Abba Muktar Muhammad a Ramadan Cup kenan da ake fafatawa ƙarƙashin jagorancin Haruna Mai Nama, wanda shine ɗauki gabarar sanya wannan gasa da ake sa rai ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa za su iya rabauta da katafaren kofi da kyaututtuka a cikin wannan gasa da ake fafata. Za mu ga wace ƙungiya ce za ta lashe in ka bi mu sannan hankali ta wannan bugun kusurwa mai kyau da aka yi, amma dai ƙwallon ta yi faɗi. BUK ta aika ta saman fili, ɗan wasan nan ya sanya mata kayi, amma dai ƙwallon bata koma ga komar kifi ba, sai ta haye kuma ta tuni ma dai bugun falon ɗaya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sharu za su yi, kuma Sharun sun danƙaro ta tsakiyar fili. Kuma dai suke yunƙurin ganin cewa BUK ta fi karɓa wannan wasa fa, amma Sharun ma nema take ta karɓe. BUK tana salon ba nan baka, tuni ma dai ɗan wasan baya ke nema ya rufe ƙofa da ɓarawo, amma dai BUK ta aiko ta. Ina har yanzu dama ce mai kyau, amma dai ina, duba ka gani yadda BUK suke samun dama, amma dai ina, damar ba ta yi amfani ba a daidai lokacin da suke yunƙurin ganin za su iya amfani da damar su. Tuni ma dai alƙalin wasa yake cewa a ci gaba. Wannan ɗan wasa fa kaftin yana yunƙuri ya aika ta, amma dai wannan ɗan wasa ya kasa tare ta. Tuni ma dai bugu ne za su yi na falan ɗaya ga tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sharu Academy. To mai Tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta BUK ya ce ku je zan bugo ta, kuma in har kun yi amfani da damar ku, wannan dama ce wadda za ku iya daɗa rama mana ƙwallo, kuma ya aika ta ta ne aikatan kuma, amma dai yanda yake so ta yi ɗin ba haka ta yi ba. A daidai lokacin da Sharu suke ta ƙoƙarin ganin cewa su ma dai sun ɗora daga inda suka tsaya, kuma ba za su yadda a musu saki yadda babu ruwa ba. Lokaci ne zai tabbatar da haka. Za mu jira mu ga menene zai faru a daidai wannan lokaci. To tuni ma dai ake ta kai farmaki a daidai wannan lokaci. Duba ka gani, dama mai kyau ga tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafan, amma dai ba su yi abin da ya dace ba a daidai wannan lokaci. To duka duka anan muka kawo ga ƙarshen wasa zagaye na biyu, inda alƙalin wasa ya tashi wannan wasa tsakanin tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta BUK inda take da ci 1, yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sharu Academy ta yi tumutumu da ita da ci 3-1. Tuntuni kuma a madadin kafatanin kowa da kowa, abokan aiki Mustapha Shu, Aliyu Umar Musa AU, har ma da Harisu Kamshi da kuma.